Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar sarkin musulmi ta ce rahoton da ke ikirarin Muhammad Sa'ad Abubakar ya buƙaci a sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu ba gaskiya ba ne. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tawagar yaɗa labarai ta mai martaba sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta musanta rahotanni da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa ya buƙaci 'yan Najeriya su goyi bayan sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Tawagar ta ce ba zai yiwu sarkin musulmi a matsayinsa na uba ga dukkan 'yan Najeriya ya fito ya goyi bayan wani ɗan takara ko ya shiga siyasa ba. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da Prince Bashir Adefaka ya sanyawa hannu a madadin tawagar yaɗa labaran sarkin musulmi a wani sako da ya wallafa a Facebook mai ɗauke da kwanan watan Talata 4 ga watan Agustan 2024. Sanarwar ta buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da rahoton, tana mai bayyana shi a matsayin yunkurin na janyo sunan sarkin musulmi cikin siyasar jam'iyya domin biyan bukatun muradin kashin kai. A cewar sanarwar, an sake bayyana cewa masarautar ta kuma jagoranci a sake bayyana cewa masarautar da kuma jagorancin addini da sarkin musulmi ke yi na matsayin uba ne ga kowa, saboda haka mai alfarma ba zai iya yin wani abu da ya saba wa matsayin ba. Ya kara da cewa sarkin musulmi na ci gaba da baiwa 'yan siyasa shawara, addu'a da jagoranci ba tare da la'akari da jam'iyyunsu ko akidar siyasa ba. Tawagar ta jaddada cewa korafin sarkin musulmi a buɗe suke ga kowa, kuma ba a taɓa nuna wariya ga duk wani ɗan Najeriya da ya nemi ganawa da shi ba. Saboda haka ya buƙaci jama'a da su yi watsi da duk wani yunkuri na danganta sarkin musulmi da yaƙin neman zaɓen wani ɗan takara kafin babban zaɓen 2027. Hakan kuma sanarwar ta yi kira ga 'yan jarida da masu amfani da kafafen sada zumunta da su ringa tantance sahihan labarai kafin wallafawa domin kaucewa yaudarar da jama'a da jefa manyan cibiyoyin gargajiya da addini cikin rigingimun siyasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.